Sai mun tsage gaskiya.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na shirin nishaɗi. Shiri ne da muke tattaunawa da jarumai, mawaƙa da suka fice a ma'aikata, a masana'antar Kannywood. A yau shirin namu yana karɓar baƙuncin wani fitaccen mawaƙi wanda zai faɗa mana sunan shi da kansa. Babban baƙonmu, zan so ka bayyana mana sunanka. Wait.
To, sunana Sunusi Hassan Musa, wanda aka fi sani da Sunusi Multimedia. Wasu su kira ni Multin Waƙa.
To, a yau shirin namu zai tattauna da Sunusi Multimedia kamar yadda kuka ji ya bayyana muku. Da farko Sunusi, zan so in ji me ya baka sha'awa kan ka shiga wannan harka ta waƙa?
To, waƙa wata aba ce wadda take da girma da mutunci da kima a idona, magana ta gaskiya. Idan ka duba, aba ce wadda za ka aika saƙo cikin hanya ƙalilan, kuma martabata da dalilinta zai sa ka samu wata kima wadda in ba dalilinta ba zai wahala ka samu. In ka duba kamar a matsayina na matashi, in zan yi soyayya, idan ina son wata zan iya mata waƙa ta soyayya, in aika mata da saƙon wannan waƙar. Dalilin haka kuma za ta iya faɗawa da ni. Sannan kuma ina so in ga wani babba ko wani mai matsayi ko wani ɗan sarauta, zan iya masa waƙa. Wani dalilin ni mawaƙi ne, na je na samu wani ko nambansa ko na yi contact ɗinsa na ce wane waƙa na yi maka. To zan iya ganin sa dalilin martabar wannan waƙar. In na ce zan dinga irin maka wa'innan misalan suna da yawa gaskiya. So abin da ya ban sha'awa kenan a matsayina na matashi kuma ɗan gwagwarmaya a rayuwa, na ce to ya kamata a ce na shiga waƙa, kuma na gwada na ga ina da wannan baiwar, kuma gashi cikin ikon Allah mun zo muna damawa a cikin harkar. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce.
Ban katse numfashinka, ya matsayin karatu?
To, gaskiya matsayin karatu na iya secondary school ne. Ina dai neman admission yanzu zan ɗora.
So zuwa yanzu tun da ka fara waƙa, kamar waƙoƙi guda nawa kai?
To, gaskiya waƙoƙin soyayya dai wanda zan iya cewa zan sa album in siyar.
Baka fitar da album ba?
Eh, ban fitar da album ba. Ina dai yin aiki da yake bidiyo nake so in fara fitarwa. A yanzu haka ina cikin yin ayyukan waƙoƙin album ɗina guda biyu. Akwai na farko Rabbi Ya Yarda. Akwai na biyu Ruhi. Shi Rabbi Ya Yarda abin da ne da ya shafe ni haka da rayuwata da sauransu. A album na biyu kuma Ruhi, waƙoƙin soyayya ne a ciki. Amma na yi waƙoƙin soyayya aƙalla su kai 60 ko 70 gaskiya. Irin kuma waƙoƙin biki, waƙoƙin siyasa, faɗakarwa, wannan ba lissafi gaskiya, saboda abu ne wanda kusan kamar kasuwanci ne. Ka san ita waƙa ba a kiranta kasuwanci kai tsaye. Harka ce ta ilimi, amma ana sana'antar da wani ɓangare a cikinta. Misali yanzu zan iya ci in ƙoshi in ce kawai zan yi maka waƙa, ba sa ni kai ba, kuma in kawo ma kyauta, ko kuma zan iya yi wata budurwa ko ne waƙa soyayya kawai. Amma kuma in ka kira ni ka ce in maka waƙar biki ko in maka waƙar suna ko wani abu, wannan kuma biya na za ka yi, na sana'antar da iliminta wani ɓangare guda kenan.
So Sunusi, in na jefo ma wata tambaya, kamar yanzu kai waƙarka wane waje ka karkata a kai? Ɓangaren soyayya ne ko faɗakarwa ko
Gaskiya a taƙaice za a iya kira na mawaƙin soyayya. Mawaƙin soyayya ne ni ɓangaren Hausa. Na yi irin waɗanda ake sawa kamar a fina-finai haka, eh. Domin ba dai tambaya ta kai ba to, amma dalilin waƙar, yauwa, dalilin waƙoƙin soyayya har karramawa na samu a jami'o'i daban-daban. Ba waƙar biki ce ta kai na ko ta siyasa ba, dalilin waƙar soyayya. Ka san ita waƙa ya danganta da me za ka zuba a cikinta. Ita kanta ta soyayya tana da ma'ana da sauransu.
So mai kallo zai so ya ji, tun da ka ce waƙoƙin da kake sa a fina-finai ne. Shin za ka iya gaya mana wani fim guda ɗaya da waƙar kai kai ne, kai kai a cikinta?
Eh, gaskiya akwai fina-finai guda biyu wanda aka saka waƙoƙina a ciki. Ɗaya ya fita, ɗaya kuma bai a sake shi ba. Eh, akwai fim ɗin Mahaɗin Raina wanda sunan waƙar tawa ma ya ci. Sai kuma yanzu waƙar album ɗin da na ce maka, waƙar Ruhi, wanda nake ce maka album ma zan yi, shi kuma yanzu ba a sake shi ba, ana dai kan aikin nasa. Dan jarumi Ali Nuhu ne ma zai hau waƙar.
So ban idan muka duba ɓangaren harkar shi wannan waƙa da ake, wasu sai wasu a ɓangare guda suna mun kallon kamar rashin aikin yi ne yasa kuka shiga wannan waƙa, ko kuma a'a, marasa tarbiyya ne kan shiga wannan harka ta waƙa, musamman a inda ake muku wannan kallo.
To gaskiya ita waƙa, kamar da na gaya maka da farko, ilimi ce. Ba a ɗaukan waƙa a matsayin sana'a wadda za ka riƙe a koyaushe ka ce za ka yi. Duk wani mawaƙi yawanci mai dabara yana haɗa waƙa da wata sana'a a gefe guda, saboda ba abu ne na yau da gobe ba.
wata sana'a
Ita sana'a wadda za ka fito kullum da safe ka tafi, da yamma ka dawo ka samu abin da za ka samu daban. To da yake akwai dai mawaƙan da suke kiɗa, in aka ce mawaƙi ne makaɗi, to zai iya ɗaukan wannan abin a sana'a. Shi kullum zai fito studio, mawaƙi ya zo ya buga da sauransu. Kuma kamar yadda na gaya maka, wasu suna kallon mawaƙa a matsayin marasa tarbiyya. Eh, akwai marasa tarbiyyan, tunda in muka kalli rayuwa za mu ce kowace sana'a akwai wutarta, akwai aljannarta, akwai gurɓatattu. To in ka zo ka ce yau dilin abu mara kyau zaka zama, zaka zama. In ka zama mai kyau, sana'a halak zaka zama, zaka zama. To ita ma waƙar, ma'ana mu ba wai yaban kaina ba, halattacciya nake yi. Akwai kuma gurɓatacciya wadda ba za ma ka iya kunna ta a gaban kowa ba. Don kamar yadda na gaya maka, jami'o'i guda biyu sun gayyace ni a Kano dalilin waƙa. Akwai jami'ar KUT ta Wudil, akwai kuma jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, ABU kenan. Duk kuma dalilin waƙa, wanda lakcarori ne da manyan mutane suka tsaya suka duba waƙar, kuma har ka samu award na karramawa da sauransu. To kaga ba za ka zo ka yi waƙoƙi irin na banza a ce irin waɗannan sun gayyace ka ba. Yawwa, sai dai in ka yi waƙar banza, su ma mutanen banza 'yan uwanka za su iya gayyatar ka su baka wannan.
To amma me yasa baka dubi ɓangaren al'ada ba, ka dubi ɓangaren soyayya?
To ai aka ce maka waƙar soyayya, ba a nufin wai waƙa ce ta zamani ko ta al'ada. A'a, akwai waƙa da zan iya cewa waƙa ce ta gargajiya kuma ta soyayya. Kamar akwai waƙa ta Sandar Kiwo, waƙa ce irin ta Fulani da nake fita da sauransu. Kuma kaga harkar Fulani harkar ce ta gargajiya, tunda in zan yi bidiyon ta zan sa kayan Fulani da sanda in je ƙauye ko wani abu da sauransu, in je zan yi da sauransu. To amma waƙa ce kamar za a haɗa a yi gaɗa a yi da sauransu, amma dai budurwa da saurayi ne suke ainihin yin waƙar a ciki da sauransu. To duk da al'adar da zamanin da sauransu, duk aka ce soyayya dai kawai, ina son ka, kana so na, ko ka min laifi ko ka yaudare ni haka da sauransu.
To bari mu ɗan tafi hutu takaitaccen lokaci, in muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, kar ku sha'afa dai kuna kallon shirin Nishaɗi, inda muke tattauna da Sunusi Multimedia a yau, wanda yake bayyana muku cewa shi sana'ar waƙa ba wai sana'a ba ce ta gurɓatattun mutane. A'a, sana'a ce ta masu dabara kuma masu ilimi, wanda duk wanda ya ɗauki waƙa a matsayin sana'a to kamar bai wa kansa dabara ba. To Sunusi.
Na'am.
Idan na dawo gare ka, dukkanin wani abu da mutum yake yi akwai nasarori da yake samu.
Gaskiya ne.
So shi wannan waƙa da kake yi, wani irin nasarori ka samu a harkar waƙa?
Gaskiya alhamdulillah, domin nasarori na da na samu a waƙa suna da yawa gaskiya. Dalilinta kuma albarkacinta. Domin na je na tsinci kaina a waje-waje kala-kala wanda in ba don albarkacinta ba zan yi tunanin zai wahala a ce na je na same.
Waƙa.
Kamar akwai wasan da na taɓa zuwa na yi a Katsina, ba na mantawa, har kusan ƙwalla ma na taɓa yi gaskiya, saboda na ji wani alhini. Mun je, na zo zan shiga cikin gidan wasan, su kuma waɗanda suka zo bakin gate ɗin za su shiga. Shiga gate ɗin 500 500 ne. Sai na ji wani na cewa dan Allah shi 300 ne da shi, a taimaka a bashi ya ga Multimedia ɗin nan. Ka gane ai? So sai na ji wani iri a jikina, yau ni ne har Allah Ubangiji ya sa dalili yau ya ganni har yake biyan kuɗi, har yana a taimaka ya masa rage.
Wani yana son
Kuma nasarar ta, kamar da na gaya maka, dalilin waƙa ina taɓa waƙar siyasa. Dalilin waƙar siyasa na ga manya-manyan 'yan siyasa da yawa wanda in ba dan dalilin ta ba da wahala in je in ga su. Akwai tsofaffin gwamnoni, 'yan majalisu da masu nema da sauransu. Kuma dalilin ta ɗin har nake gaya maka cewar na je har jami'o'i suka karrama ni dalilin waƙar nan. In ba dan haka ba ban san dai me zan yi ba wanda zan je har in taka in je wannan wajen. Kuma su ma yawanci ana shirya biki ne da shagali shi ma wanda za a je a biya a kalle ka da sauransu. So gaskiya alhamdulillah. Kuma bayan nan alhamdulillah ana cin abinci daidai gwargwado a dalilinta, ana samun kuma rufin asiri a dalilinta, kuma ana samun masoya domin dalilinta gefe-gefen Kano da sauransu. Na je gidan rediyo ne program irin wannan, na ba da namban waya, za ka ji ana kiran ka Doguwa, ina ne Zaria, Katsina, kaza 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 sauransu. Daga nan ku saba ku yi zumunci.
Wani soyayya ta ƙulla, duk dai irin wannan da sauran. Kaga wannan duk nasarori ne.
Gaskiya ne. To kasancewan ka kai mawaƙi, me alaƙa, ya alaƙa ka take da ragowar mawaƙa wanda suka fice haka a masana'antar Kannywood?
Gaskiya Ni tsakanina da mawaƙa ba abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah. Sakamakon 'yan uwana mawaƙa muna zaune lafiya da su gaskiya, daga manyan su har ƙananan su. Yau ko babban mawaƙi ne kai wanda shuhurar ka ta fitawa, ina niyyar zan yi waƙa da kai, in na je na same ka na ce za ka man featuring, ba na kallon kar za ka bani wata matsala gaskiya. Alhamdulillah suna girmama ni da mutunta ni kuma su in na zo aka gayyace ni wani biki wanda a ce bikin ni aka ɗora wa nauyinsa. Misali to in wasu suka ce ai ana so a ɗan raɓa da wani wanda ya fi ni shahara da sauransu, zan yi inviting ɗinka kuma dalili na kuma za ka zo. To kaga alhamdulillah, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Saboda su ma sun ɗauki rayuwa cewar Allah Ubangiji ne ya kai ka wannan damar, kuma kai ma wannan tasawa kake yi, yawwa kai ma za ka iya zuwa wannan damar.
Gaskiya ne. Eh, haka.
Shi kuma wannan lokacin mai bi ya ɗan yawwa ya ɗan sauka, to kaga ka ɗora.
Ya ɗan ba, eh, kai kuma sai ka ƙara sama.
To in bai maka ba a lokacin da yake shi ma kaga in ya nema ba lalle a yi masa ba.
Eh, gaskiya ne.
To ka gani.
To lokaci yana kusan hararar mu, zan so ka ɗan ba mu game da dukkanin sana'a da kowa ya san akwai nasara, akwai wasu wannan da ake samu ba asara ba ake yi, kamar wani ƙalubale ka fuskanta.
Asara a ciki. Eh to gaskiya ne.
Ai ba asara, kai ba asara kake ba ai, tunda hikima ce ai.
A'a. Hikima ce, gaskiya ne.
Hikima ce ai.
To gaskiya ba yadda za a yi ce kana harkar waƙa, harkar waƙa harka ce mai cike da ƙalubale tari tari, a ce baka same su ba.
Ƙalubale.
Dan ni karan kaina saboda ƙalubalen da na samu ma har waƙoƙi na fara yi wanda zan iya yi, zan yi ɗango dubu dalilin ƙalubalen da na samu. Yanzu na saki ƙalubale ɗaya ta ɗaya, na saki ta biyu ma ina kan ta uku. Kaga tambaya kai akan daidai akan me yake faruwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Suna nan da yawa gaskiya dalilin waƙa. Kamar a taƙaice zan iya ce maka dalilin waƙa na samu ƙalubale kala kala gaskiya, ban san iya adadinsa ba, sai dai zan iya gaya maka guda ɗaya a taƙaice ko guda biyu wannan zan ce maka dalilin waƙa na samu wannan ƙalubalen, wannan ƙaddara ta faru gare
Ba dai aure ka je nema ba ko?
To ai dama duk yawanci kowane mawaƙi zaka ga idan ya je neman aure yawanci gaskiya yana samun irin wannan ƙalubalen.
Ka fuskanci wannan ƙalubalen ke?
Eh gaskiya auren ma na fuskanta, tunda na taɓa zuwa zan yi nemi auren a wata yayar wadda nake so ɗin ba ta so, ta zo ta ce ga mai neman akwatuna da rogo.
Mawaƙi.
Ka fuskance ni ai.
Na gane.
Sannan na taɓa zuwa an gayyace ni wani taro haka na addini, walima ce haka da sauransu. Wani ya zo ya same ni yake tambaya ta, me ya kawo ka nan wajen? Nake cewa kamar me ya faru? Ai kai ka je ka tafi studio, me zai kawo irin ku mawaƙa wajen taron addini ko wani abu da suka ji fa. To kaga ai an saki jula musulmi ne ni a cikakke gaba da baya kuma Bahaushe, a ce yau kuma ka zo za ka je wajen wani abu da ya shafi addinin ka a ce wai me ya kawo ka.
Gaskiya, eh, gaskiya eh, gaskiya ne.
Na duba na ga waƙan nan ma misali kowa da irin tashi, amma ni waƙoƙin da nake yi in sha Allahu in dai za ka saurara ko da ta soyayya ce in sha Allahu sai ka tsinci wani ilimi a ciki. Dama dai harka ce ta baiwa, ba harka ba ce wadda ake kamar kowa yau ka duba ka ga ana saida abu kaza ko harkar kasuwanci ko wani abu ka ce za ka je ka siyo.
Eh, ka ce ka shiga ba, eh, dole wannan sai kana da hikima.
Duk ƙoƙarinka da yadda za ka yi fa eh ka zo ka gwada ka ƙirƙiro. Dama waƙa ba a koya ta, sai dai a koya ma dokokinta.
Gaskiya ne. Kawai.
Za ka yi ƙafiya, za ka yi ɗakwara, ga yadda amshi yake, ga yadda salon baituka yake da sauransu. Iyakacin abin da za a koya ma kenan wannan daga kai sai mahaliccinka.
To Sunusi, Sunusi a ɓangaren sana'ar taku me yafi baka sha'awa?
Eh gaskiya ba abin da ya fi bani sha'awa ya fi burge ni irin masoya. Kawai a duniya ina farin ciki in ga wannan a ce wannan masoyina ne. Dalilin waƙa in na je wajen biki an gayyace ni na yi waƙar biki, zan je performance ina waƙa yadda za a zo a baibaye ni kamar wani ango ana maka liƙi ana da sauransu.
Kamar ɗan takarar shugaban ƙasa.
Yauwa da sauransu.
To me yafi baƙanta ma rai?
Gaskiya in aka ce akwai abin da ya fi baƙanta min rai a waƙa, abu ɗaya ne. Mutanen da basa fahimtar waye mawaƙi.
Gaskiya ne.
Har yanzu a ƙasar Hausa ana kallon mawaƙi wani mutum daban, shi yasa har yanzu ba a raɓar mu. Yau in aka ce mace tana zuwa studio za ta je ta yi amshi sai a ga kamar mace ce mara kunya ko wani abu.
Ita ba tarbiyya, eh.
Kuma ba wani abu ne na rashin kunya ko wani abu ba. Yawanci studio kamar yanzu misali yadda kowa ya waye, mace tana ma gidanta cikin mutunci gaban iyayenta ko wani abu, in ta zo ta gabatar da kanta a studio za tana yin waƙar. Tunda yawanci ma mawaƙan mata da muke da su duk daga waƙoƙin yabo suke juyowa suke kuma waƙar soyayya.
Suke juyowa waƙa, eh.
Eh in kin iya yabo da sauransu to irin wannan sai dai a kira ki fa a waya. Wani ma yayanta ne zai kawo ta, wani ma ƙaninta ne zai rako ta. Wata kuma wadda take da matsala ma ainihin 100% ba ta da matsala za ta taso da kanta ta zo ta yi amshin waƙar nan, tana gamawa za ta sa takalminta ta koma gida har sai in wani ya zo tukuna A zuwa ƙara kiranta.
Ta koma gida. To Sunusi, lokaci ya hana hararan mu.
Gaskiya ne.
Zan so ka ba da sako na ƙarshe ga masoya.
So ni saƙon da zan bayar shine, alhamdulillahi, kamar yadda ya min tambaya na ce ba ni da wani abu da yake burge ni kamar masoya. Alhamdulillahi, ina ƙoƙarin gwangwaje ku kwanan nan insha Allah, kamar yadda na yi magana da album ɗina kwarara guda biyu na kallo, album ɗin Rabbi Ya Yarda da album ɗin Ruhi. Album ɗin Ruhi waƙoƙi ne na soyayya, album ɗin Rabbi Ya Yarda wannan kuma wani abu ne da ya shafi rayuwa ta, irin gwagwarmaya da aka dinga sauransu. Waƙoƙin waƙar mahaifiyata ma a ciki da na yi, duk dai wani abu da ya dangance ni da ni. Waƙoƙin Ruhin kuma waƙoƙi ne, akwai Ruhi, Satar Zuciya, Mahaɗin Raina, Na Yi Gamo, za a ga duk irin abubuwa ne na soyayya da sauransu. Saboda haka a YouTube zan fara sakin su ma yanzu ma haka akwai tallan waƙa ta Dausiya Sarauniyar Mata a YouTube, duk zaka iya, mutum zai iya shiga ya kalla da sauransu.
To masu kallon mu Masu kallon mu, daidai duka duka dai anan za mu dakatar da wannan shiri.
Allah Ubangiji ya bar mu tare.
A madadin shi babban bakon namu, shi a Sunusi Multimedia, sai shi wanda ya ɗauka min na'ura, Idris Ya'u Yahuza, da sauran abokanan aiki, ni Ahmad Hassan na shiga kuma na gabatar nake cewa kasance da mu a wani sabon shirin na nishaɗi inda za ku ji mu wani sabon bakon namu.
Na ce sai mun tsage gaskiya ko da da ɗaci, mujallar matashi.